Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu yi magana akan estimation. So, a nan wajen aka ce rounding off decimals to the nearest whole number shine subtopic ɗin da za mu yi magana akai under estimation ɗin. So, ga na rules da aka bayar wanda idan kana so ka yi rounding off any number to the nearest whole number, wannan rule ɗin za ka bi sai ka yi rounding off number ɗin. Aka ce when rounding off decimals to the nearest whole number, look at the digit in the tenth place. Tenth place. Me ake nufi? Ka duba wannan digit da yake tenth place ɗin nan, wurin tenth, wannan ko wannan, wanda suke gaban point kenan. Wanda suke gaban point, digit na farko shine wannan kenan, tenth place. So idan ka duba wannan, sai aka ce if this digit is 5 or greater than 5, idan digit ɗin 5 ne ko kuma ya fi 5, wato abin da ake nufi idan digit ɗin akalla ya kai 5, ko ya kai 5 ko ya fi 5 ma, to shine abin da ake nufi. Replace the digits after the decimal point by zero. Za ka yi replacing wannan digit ɗin da yake gaban decimal point ɗin da zero. Sai aka ce and add one to the digit in the unit place. Sai ka ƙara ɗaya a digit ɗin da yake bayan decimal point ɗin. So za ka ƙara ɗaya a digit ɗin da yake baya, sai ka manta da sauran kawai. Shine abin da ake nufi. Ko da sun kai guda nawa ne, kai dai na farkon nan kawai zaka duba. Idan ya kai 5, ka ƙara ɗaya a nan, ka manta da sauran. Idan bai kai 5 ba, to kar ka ƙara ɗaya, sai ka manta da su. So shine abin da ake nufi. Sai aka ce rule number 2, if this digit is less than 5, wato idan digit ɗin bai kai 5 ba, daga 4 ne yayi ƙasa, sai aka ce replace the digits after the decimal point by 0. Za ka replace ɗin digit ɗin after the decimal point ɗin da 0, wato ba za ka ƙara ɗaya a digit ɗin da yake bayan decimal point ba. Shine abin da na faɗa ɗazu. Kawai za ka manta da su ne, ba ya ka ƙara ɗaya a nan ba. Idan wannan ya kai 5 ne, sai ka ƙara ɗaya a nan, sai ka manta da su. To shine abin da ake nufi. Bari mu ga wayannan examples ɗin. Aka ce round off the following to the nearest whole number. Idan za ka yi rounding off this to the nearest whole number, me za ka yi? Za ka duba wannan digit ɗinka na farkon nan a nan, tenths. Kaga wannan ya kai 5, har ya wuce ma. So me za mu yi? Sai mu ƙara ɗaya a na bayan nan, kaga sai ya zama 7. Shi kuma wannan sai mu manta da su, za mu yi replacing ɗinsa da 0. To idan ka ce 0.0, duk ɗaya ne da 7, 7 da 7.0 duk ɗaya ne. So shi yasa kawai in ka sa 7 ɗin ma ya wadatar, in ka sa 0.0 ma duk ɗaya ne. So shine haka. Wannan shi kuma bai kai 5 ba, tun da nan 3 ne. So me za mu yi? Bara mu ƙara ɗaya ba, sai mu bar shi a haka. Wannan sai ka yi replacing da 0. In ka sa 0.0 ma duk ɗaya ne, idan baka sa ba ma duk ɗaya ne. So zan bar muku wannan 3 and 4 ɗin ku gwada, ku ajiye mana amsan ku a comment section. Kar ku manta ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu, sannan ku share videos namu. Mun gode.